Yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakila sun kuska ji a cikin labaran duniya cewa farashin ɗanyen mai ya faɗa kasuwar duniya bayan da Amurka ta dakatar da kai hare-haren soji kan Iran. Farashin ɗanyen mai ya ragu da kashi 7 cikin 100. Tun hare-haren da aka kai a ranar Alhamis ba a sake kai hari ba. Ita ma Iran ta ce ta dakatar da kai hare-hare a yankin domin bayar da damar ci gaba da tattaunawa a Oman. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Tun da farko jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya ce shugaba Trump ya bayar da umarnin dakatar da kai hare-hare kan Iran domin bayar da damar ci gaba da tattaunawar diflomasiyya. Tun da farko rundunar sojin Iran ta ce ita ma ta dakatar da kai hari bayan lafawar har-haren na Amurka. Tuni dai wannan ya yi tasiri inda farashin ɗanyen mai ya faɗi a kasuwar duniya, inda mai samfurin Brent ya faɗi da kashi 7 cikin 100 a yau Litinin, sakamakon dakatar da hare-hare a yaƙin Amurka da Iran. Sai dai wasu rahotannin kafofin yada labaran Iran da ba a tabbatar ba sun ruwaito cewa a ranar Lahadi wata tankar mai ta yi hatsari bayan taka nakiyar teku. Kafin ranar Juma'a, rundunar sojin Amurka ta jera dare 13 tana ruwan bama-bamai ta sama kan Iran, wani farmaki mafi girma tun barkewar yaƙin na watanni 5 da suka gabata. Amma ranakun Juma'a da Asabar Amurka ba ta kai wani hari ba. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce ana samun ci gaba a tattaunawar da masu shiga tsakani na Oman ke yi domin buɗe mashigar Hormuz. Amma kafofin yaɗa labaran Amurka sun ce akwai wasu dalilai da dama da suka sa Amurka ta dakatar da kaiwa Iran hari, da suka hada da ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da kuma fargaba kan raguwar yawan makaman kariya daga makamai masu linzami.
A gaishe da Awal Ahmad Janyau da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka